على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai da ya nuna mana yinin wannan rana babba ta Juma'a, kuma a cikin wannan wata mai alfarma, wata Ramadan, kuma Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a wannan masallaci domin gabatar da wannan ibada mai muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mun dace kuma Allah ya karɓa mana. A gurguje, abin da huɗuba za ta yi tattauna dangane da shi shine daren Lailatul Qadar. Kasancewa waɗannan kwanaki insha Allah za su fara kafin dawowar mu Juma'a ta gaba. To shi yasa kaga cewa ya kamata mu ƙara tunatar da kawunan mu dangane da wannan wata mai alfarma, kuma musamman wannan dare mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa gabaki ɗayan mu mu samu nasarar dacewa da shi. Lailatul Qadar a kansa Allah maɗaukin sarki ya saukar da sura kacokan ta Alƙur'ani mai girma domin bayyana matsayinsa, domin bayyana alfarman da ke ciki da kuma albarkun da ke ciki waɗanda yake ba masu iyaka ba ne. Wanda duk ya yi ƙoƙari bakin gwargwadon hali, to Allah maɗaukin sarki zai datar da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace ga baki ɗayanmu. Allah ya sanya duk abin da Allah ya ƙunsa a cikin wannan dare za mu samu. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Yace lalle mu ne muka saukar da shi, ma'ana shi wane ne? Shi Alƙur'ani kenan. Fi lailatul qadri, a wani dare da ake ce ma Lailatul Qadr. Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shi wannan dare shi kadai ya fi alkhairi, ya fi falala min alf shahr, fiye da watanni 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A cikin wannan dare mala'iku suna sassauka zuwa duniya tare da shugabansu mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Suna sauka ne da izinin Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sa'annan wannan dare yana cike da aminci da tsira da kariya daga azaba da bayan Allah maɗaukin sarki hatta matla'il fajr, har zuwa fitan alfijiri, a lokacin da yake nan daren yake karewa. To a cikin wannan sura Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin komai wanda ya shafi Lailatul Qadar, sai kuma bayanai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ƙara bayani a wane lokaci ne ake samun Lailatul Qadar, kuma menene za ka faɗa a matsayinka na bawa wanda yake neman dacewa da Lailatul Qadar, da ayyuka da za ka yi na ibada da addu'o'i, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayanin su. Na farko dai da Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Wannan ya nuna mana hu ɗin nan shine Alqur'ani. Wannan ya tabbata mana da cewa a cikin watan Ramadan aka saukar da shi, kuma sa'an nan a cikin daren Lailatul Qadari aka saukar da shi. Shi ya sanya daren ya zama dare na musamman. Ramadan din shi kansa tun farko ya zama wata na musamman. Daren Lailatul Qadari ya zama dare na musamman saboda wannan albarkar na saukar da Alqur'ani a cikinsa. Shi ya sanya ake cewa shi Ramadan wata ne na Alƙur'ani, wanda ake son alaƙar bawa da Alƙur'ani ta ƙaru wajen karanta shi da sanin ma'anan shi da aiki da shi. A cikin wannan dare, kamar yadda wannan sura ta bayyana, Allah ya ƙunsa alkhairai da yawa. Daga cikinsu akwai saukar mala'iku, mala'iku waɗanda yake ba su da iyaka, Allah kaɗai san iyakansu. Har ma ana cewa saboda yawan mala'iku ɗin, ƙasa duk faɗinta tana kaman ba za ta ma iya ɗaukansu ba, saboda ɗimbin mala'ikun da ke sassauka, har da shugabansu gaba ɗaya mala'ika Jibril, wanda yake ya daina sauka tun daga lokacin da wahayi ya ƙare, ya daina sauka sai dai a shekara sau ɗaya a daren Lailatul Qadar, wanda ke nuna ma cewa Wannan dare ne na musamman domin shugaban mala'ikun shi kansa yana sauka a ran nan domin tabbatar da cewa al'amura wato da Allah ya yi bayi alkawari sun tabbata. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha lailatul qadri khairun min alf shahr. Allah ya ce shi daren shi kadai ya fi alkhairi daga dabin nan shahar, wato watanni 1000. Allah maɗaukin sarki ba cewa yayi daidai yake da watanni 1000 ba, ya fi watanni 1000. Ma'ana idan mutum ya dace ya ibada ta ƙwarai, karɓaɓɓen ibada, zai samu ibin nan ibadan kamar ya shekara 80 da wani abu ko 100 da wani abu ko kuma iyakar inda Allah maɗaukin sarki ya so, gwargwadon ikhlasinsa saboda Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. In mutum ya samu fiye da 1000 ɗin nan, Allah kuma na nunnunka ma bawa yadda ya so. Saboda haka ba mamaki kaga cewa wani ya samu daren Lailatul Qadari, ya samu ibada ta shekara 100 ko 200 ko fiye da haka nan, gwargwadon yadda Allah madaukin sarki ya so, saboda cewa yayi Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Ba a ce tana ko cewa akai tana daidai da wata 1000, to ka samu ibadan shekara 83 da wani abu, balle kuma an ce tafi alkhairi. Ga mala'iku da suke sassauka da mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, saboda tabbatar da kawo aminci da kariya daga azaba ga bayan Allah madaukin sarki. Allah ta'ala ya kare mu. Sa'an nan kuma kamar yadda ya tabbata hadisi, daren nan yana cikin goman ƙarshe. Shi ya sanya a ƙa'ida na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, goma a Ramadan ɗin gabaki ɗaya yana da alfarma ta musamman. Goman farko yana da alfarma ta musamman, amma goma na biyu ya fi goma na farko daraja da ɗaukaka. Sannan goma na uku na ƙarshe shi kuma ya fi goma na biyu daraja da ɗaukaka, saboda a cikinsa ne Lailatul Qadari yake. To shi ya sanya manzo sallallahu alaihi ya bayanin to yaushe ne ake samun Lailatul Qadar nan. Ana samun shi a goma na ƙarshe, kuma a darare waɗanda yake na abin nan na mara, wanda yake muna ganin a lissafi insha Allah kafin Juma'a ta zagayo an riga an shiga cikin waɗannan dararen. Shi ya sanya wannan matashiyan take da kyau domin gaba ɗaya mu ɗamara kada mu shagala. Zai yi a wannan daren na farko ne wanda yake kafin Juma'a abin zai kasance, wanda yake Allah Tabaraka wa ta'ala shi dai shine mafi sani. Sannan yawaita addu'a, yawaita alkhairai, yawaita nafila, yawaita sadaka, yawaita abin nan kyawawan zantuka da sauransu. Sa'an nan da yawaita addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, da kuma sauran dukkan addu'o'i da Allah ya mabawa ilhama na roƙon Allah alkhairi na duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya yi mana duka abin da ke damun mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Allah madaukin sarki ya sanya sakamakon wannan azumi shine shiga aljanna gare mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.